أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma kowace rana. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa su kuma za su tura mana sako ta katta kwana ko ta WhatsApp. Insha Allahu Rabbi za mu ba su amsa. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Allah muke roƙo ya sa abin da muke zai amfani al'umma ko bayan rayukanmu. Allah kai mana haka. A matsaloli da suke faruwa a cikin al'umma, abin da ya shafi lafiya, kullum ƙoƙari ake yi ana ba da magunguna domin samun sauƙi. A kwanakin baya na yi bayani akan abin da ya shafi matsalar da take cikin jikin mata. Wannan matsala kowa ya riga ya san tana cutar da su, kuma takan sa musu matsala tsakaninsu da abokanan zamansu, su ne mazaje. Wannan matsala ba kowace matsala ba ce illa sha'awa. Kowace mace da yanayin sha'awarta. Sha'awa aba ce wadda take fita gaba ɗaya a jikin mutum. Namiji yana samun wannan matsalar, mace tana samun wannan matsalar. Amma idan aka ce mace tana da matsalar ɗaukewar sha'awa, abin ya fi cutar da su. Domin kullum shi namiji mutum ne wanda yake so, wato duk abin da yake so yana so ya zamanto wannan abin da yake son yana kula da shi. Ba ma matan ba, har mazan. Duk mutumin da ya kasance yana kula da matarsa, za ka ga zamantakewansu daban yake da wanda ba su ba. Sha'awa ita ce takan sa a yi wasanni tsakanin mata da maza ma'aurata. Sha'awa ita kan sa a riƙa nishaɗi tsakanin miji da mata. Amma idan ya zamanto aka ce ba sha'awa, namiji bai da sha'awa ko mace ba ta da sha'awa, sai ka ga ana ta samun saɓani. Domin lokacin da ita take da sha'awar, kai baka da ita, ko kuma lokacin da kai kake da sha'awar ita ba ta da shi, sai ta samun saɓani. Akwai taimako da muka ba da wanda mun faɗa mun ƙara mun ce in dai rashin sha'awarki ba halittacciya ba ce wadda ke dama tun da kika taso baki da ita, da Allah ku je ku yi sana'anta wannan abin da za mu faɗa muku. Ku je ku yi amfani da shi, ki wata ɗaya cur, kwana 30 kina yin wannan abu. Za ki addu'a, za ki mana addu'a insha Allah. Duk rashin sha'awarki kuma duk lalurar take tattare da ki, in dai kika yi wannan kika ga baki sha'awarki bata zo ba, to sai ki ta addu'a. Na faɗa na maimaita na ƙara maimaita. Abubuwa ne guda biyu zuwa uku. Kokomba, sai ɗanyen zogale. Kokomba ki za ki samu, ki samu ɗanyen zogale sai ki haɗa su a guri guda sai ki markaɗa su. In kina da blender aiki blending ɗinsu. In ba ki da shi sai ki jajjaga su. In kin jajjaga su kin sa ruwa sai ki tace ruwan. In kin tace sai ki samu madara ta ruwa sai ki zuba, sai ki ajiye a gefe. Ko mai gida yana nan ko bai nan za ku iya amfani da shi. Sai dai idan kika fara amfani da shi mai gidanki bai nan kika ji zai dame ki, to sai ki bari. Amma ga wanda sha'awarsu take ɗaukewa kaf, to sai su yi amfani da wannan kokomba, ɗanyen zogale a markaɗa shi, In aka tace shi, a zuba madara ta ruwa, sai ki aje. In za ki sha, sai ki samu zuma. Za ki amfani da zuma cokali uku ko biyu ki sha su, za ki sha su haka nan, sai ki ɗauko wancan ki sha. Za ki muna addu'a cikin yarda Allah. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada an ga yayi, to ku gaya ma 'yan uwanku su ma su gwada. Muna muku fata alkhairi. Kar manta da subscribe da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa. Ma'assalam.